Watan Ramadana shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 15 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al'azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi mana bayanin hukuncin kisa, hukuncin kashe musulmi, wato abun da zai faru ko kuma menene hukuncin wanda ya kashe musulmi ko da gangan ko kuma ba da saninsa ba bisa kuskure. Bayan ya yi mana bayani a nan ayan, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhallazina amanu iza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaghuna 'arada alhayati ad-dunya. A nan wannan ayan ta sauka ne akan wasu jama'a ne daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sun fita yaƙi wata rana, sai sun ga wani mutum ya zo wucewa yana da dabbobi da yake tafiya da su, ko tumakai ne ko awaki ne, almuhim yana koransu, yana bin su a baya yana tafiya. Da sun gan shi sun ce bari mu je mu samu wannan bawan Allah nan. Da sun je sun same shi, kafi suna isowa wurin shi sai ya ce musu assalamu alaikum. Su kuma sai sun ce a'a, wannan ya yi mana, ya ji tsoronmu ne ya gaisuwa, ba musulmi ba. Sai ɗaya daga cikinsu sai ya sare wuyansa ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, sun ƙwace ganiman nan abin da yake tattare da shi, sun ɗauka sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun fito fi sabilillah, wato idan kun fita a ƙasa, idan kun fita yaƙi fi sabilillahi a ƙasa, fatabayyanu, wato ku yi bincike, wato ku yi hankali da wani hukunci da za ku zartas. Idan kun tare mutum, wato ku yi bincike da farko, ku san mene haƙiƙanin wannan mutum, da gaske musulmi ne ko ba musulmi ba ne. In dai kawai daga ganin shi za ku yi masa hukunci, bisa za ku faɗa akan kuskure. Shine a nan Ubangiji yake hana su, ya ce fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaghuna arada alhayati dunya. Kada ku ce wanda ya miƙa muku jawuwa zuwa gare, ya miƙa jawuwa zuwa gare ku, ya miƙa muku wuya, ya sallama lamarinsa gare ku, ya ce muku assalamu alaikum, kada ku ce mishi ba mumini ba. Don faɗin cewa ba mumini ba, ba ku shiga cikin zuciyan shi ba. Akwai wani hadisi a cikin yaƙi ne, wurin yaƙi ne, Sayyidina Usama ne, in ban manta ba, Sayyidina Usama ne, wani ya ce zai sari wuyansa, sai ya ce la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Usama sai ya sare wuyansa. Ko Zaid ne ibn Sabit, dan san cikin biyu, za Usama ne ko Usama ne ya sare wuyansa. Bayan ya sare wuyansa sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an gaya, an faɗi labarin ma manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce za a kashe mutum da ya ɗauki shahada? Sai ya ce a ba da gaske bai, ji tsoro ne ya faɗa. Sai manzon Allah ya ce ka tsaga zuciyansa ne ka gani? A nan wato ana koya mana abin da ya kamata mu yi hukunci da shi na zahiri, alamu na zahiri idan sun bayyana shi kenan, mu bar na zukata wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine mai ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Dan Ubangiji ya ce musu za ku kashe wanda ya miƙa wuya domin kuna son wani abu na daɗin duniya, tabtaghuna aradal hayatid dunya. Yace fa inda Allahi maghanimu kasira, ai akwai ganimomi masu yawa a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda za su wadatar da ku daga abin da yake hannayen mutane, musamman ma mutumin da gashi nan kun kashe shi ba akan gaskiya ba. Allah yana da ganimomi da yawa wanda za ku wadatu da su. Tabtaghuna arad alhayatid dunya fa inda Allahi maghanimu kasira. Shin bara ku yi tunani ba?
Kazalika kuntum min qablu, hakan nan fa kuka kasance daga baya kafin ku musulunta, daidai halin wannan haka kuke, kuna cikin kafirci, kuna cikin bata, kuna cikin duk wani hali wanda ba a so kuna cikinsa. Allah ne ya yi muku falala, kun samu imani, kun dawo cikin musulunci. Ku yi tunanin halinku da halinsa a da, yadda Allah ya yi muku falalan imani, kun zo kun yi imani, kun bi tafarki madaidaici, hakan nan shi ma Allah da kun bar shi zai yi masa, ba mamakin ma kuma shi mumini ne. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Har ila yau ya ce musu fatabayyanu, ku yi bincike, ku yi tabbaci, wato ku tafi da sannu sannu. Inna Allaha kana bima ya'maluna khabira, haƙiƙa Allah ya kasance masani ne da duk abin da kuke aikatawa ko da abin da suke aikatawa. Na'am.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayra ulil darari. Wannan ayan lokacin da ta sauka ba kamar haka ba, ta sauka la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, babu ghayra ulil darar ɗin nan. Wato baya daidai, ba sa daidaituwa waɗan mazauna ga barin yaƙi, ba sa daidaituwa da wanda sun fita jihadi da kawunansu da dukiyoyinsu domin Allah ba. Wato ba sa daidaituwa, ba za su zama ɗaya ba, da wanda ya zauna a Madina yaƙi fita yaƙi ya fita yaƙi, da wanda sun fita yaƙi da dukiyoyinsu da kawunansu ba za su zama daidai ba a gun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da ta sauka haka sai manzon Allah ya kira Zaid ya ce mishi ka rubuta wannan ayan. Yana rubutawa sai Abdullahi ibn Ummu Maktum ya zo mishi, ya zo manzon Allah, shi kuma makafo ne. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zan iya fa da zan tafi, larura ne abuna. Sai manzon Allah ya yi shiru a wurin nan, sai an saukar da wahayi la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayra ulil darar, sai an yi an ƙara wannan ghayra ulil dararin nan ba, ma'abota larura an saka su da farko ba an saka su ba, da shakun Abdullahi ibn Ummu Maktum sai an saka su. La yastawi alqa'iduna, mazauna ga barin yaƙi duka muminai ne fa gabaki ɗayansu, wanda sun zauna ba su fita yaƙi ba da wanda sun fita jihadi fi sabilillahi da kawunansu da dukiyoyinsu, face ma'abota larura ba za su zama ɗaya a wurin Ubangiji ba. Shine a nan Ubangiji yana cewa wa kullan wa'ada Allahu al-husna bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina daraja. Allah ya fiffita masu jihadi ko kuma mujahidai da kuɗinsu da dukiyoyinsu kuma da kawunansu akan mazauna wanda ba su fita yaƙi ba da daraja guda. Wasu malaman tafsiri sun ce a'a, mazauna masu larura su ne an fiffita mayaƙa a kansu da daraja guda ɗaya. Mazauna wanda ba wata dalura da ta hana su, su kuma an fiffita tsakaninsu da mayaƙa da darajoji da yawa, wato su ne darajoji 10 wanda nan gaba za mu yi magana a kansu su zo a hadisi. Ya ce faddalallahu mujahidina, Allah ya fiffita mujahidai fi sabilillahi wanda sun fita fi sabilillahi da dukiyoyinsu da kawunansu akan mazauna da daraja. Wa kullum wa'adallahu alhusna, gabaki ɗayansu Allah ya yi musu alkawari da mazaunan da mayaƙan, Allah ya yi musu alkawari da gidan aljanna. Wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran azima, sa'annan Allah ya fiffita mujahidai akan mazauna da lada mai girma. Wannan ladan shine me? Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma. Darajoji ne daga gare sa da kuma gafara ne daga gunsa kuma da rahama. Duk Allah ya fiffita mayaƙa akan wanda ba su fita yaƙi ba, mazauna ba ma abota larura ba. Wani hadisi yana bayanin cewa an ce Ubangiji ya tanadar wa mayaƙa mujahidai fi sabilillahi darajoji guda 10 ranar gobe kiyama a aljanna. Tsakanin kowace daraja da daraja kamar tsakanin ƙasa ne da sama da sammai. Wannan shine abin da Ubangiji ya tanadar wa mujahidai. An ce ma abota larura kuma akwai daraja guda ɗaya ne, kamar waɗannan suna kan daraja ta 10 mujahidai, to ma'abota larura kuma suna kan daraja ta 9, kamar akwai daraja guda ɗaya tsakaninsu da wanda suka fita jihadin. Na'am, darajatin minhu, darajoji ne daga gare sa da kuma gafara da rahama. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai yin rahama. Mai gafara ga waye? Ga ma'abota larura wanda ba su samu sun fita yaƙi ba, Allah zai gafarta musu zaman nan da suka yi. Na'am.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayanin wanda sun shiga musulunci a farkon musulunci kuma sun ƙi su yi hijira, sun zauna a Makka, alhalin kuwa suna da sararin yin hijiran, akwai dama na su fita su yi hijiran kuma ba su yi ba. Shine Ubangiji yana bayani a kansu, ya ce innal lazina tawaffahumul mala'ikatu, wasu kuma sun ce munafikai ne, sun musulunta amma su munafikai ne ba muminai ba. Innal lazina tawaffahumul mala'ikatu, haƙiƙa waɗanda mala'iku suna karɓar rayukansu sun kasance masu zalintan kawunansu. Lokacin da mala'iku suna karɓar rayukansu, sai mala'iku su ce da su, fima kuntum, qalu fima kuntum, akan me kuka kasance, me ya hana ku ba ku fita ba ku yi hijira ba da tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, alhali kuna da sarari, kuna da daman yin hijiran? Sai mai hujjansu za su ce qalu kunna mustad'afina fil ard. Wannan wanda ana karɓar rayukansu sai su ce a'a, ai mu daga cikin raunannu ne wanda aka raunana su a bayan ƙasa, wato irin su Abdullahi ibn Abbas da mahaifiyarsa da kuma Alwalid ibn Alwalid da makamantansu, ai mu ma kaman su. Alhali ko abun su ƙarya ne, ba sa so su fita ne kawai, suna cewa to yanzu idan mun fita gashi nan anan ma ana cikin wahala, in mun je Madina ga garin da ba garinmu ba, za mu je a sake fara da farko, nan ga iyayenmu ga gidaje, muna cikin wadata, za mu je mu ba kanmu wahala. Haka suke faɗi. Amma da mala'iku suna cire rayukansu suna tambayan su kuma sun ƙarya, suna ƙarya suna ce ai mu daga cikin raunannun ne, raunanannun ne, alhali kuwa ƙarya suke yi ba gaskiya ba. Sai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ce wa mala'iku su gaya musu, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, shin ƙasar Allah bata kasance mayalwaciya bace ku yi hijira a cikinta? Ai ƙasar Allah tana da faɗi, bara ku yi hijira a cikinta ba, me zai hana ku? To babu hujja, in qata'at hujjatuhum anan. Sai Ubangiji yana cewa fa ulaika ma'wahum jahannam, lalle wa'annan wancaninka makoman su jahannama, wala yajiduna wa sa'at masira, haƙiƙa ta munana makoma, jahannama kuwa ta munana ta zama makoman mutum. Wato sun ƙi su fita. Wannan ayan nan tana yin bayani cewa lalle lalle a farkon musulunci hijira daga Makka zuwa Madina wajiba ce. An rubuta ne akan muminai ga baki ɗaya su fita. Me yasa? Domin su ƙarfafa musulmai, adadin musulmai yayi yawa a Madina, domin ko da kafirai sun gansu su ji tsoro, su san lalle musulmai ma akwai dama suna nan da yawa. Na'am, bara a yi a tsokane su ba ko a taɓa su. Na'am.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wancaninka makomansu jahannama, mai tunani sai ya ce ai ga baki ɗaya wanda ba su yi hijira ba za su je jahannama. A'a, anan Ubangiji ya istisna'i ya ce illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i, ya ce face waɗanda aka raunana daga cikin maza da mata da kuma yara ƙanana, la yastati'una hilatan, ba su da wata hila, ba su da wata dama ko dabara wanda za ta sa Su fita su yi hijiran, wala yahtaduna sabila, kuma ba'an nan ba mai shiryar da su zuwa hanyar fita ɗin nan. Yace nan Allah zai gafarta musu, ba sa cikin wancan hukunci na azaban nan. Yace fa ulaika asallahu anhum, ya ce wancaninka ana tsammanin Allah ya gafarta musu. Kuma kamar yadda muka faɗa, duk lokacin da asa ta zo tabbaci ne daga gurin Ubangiji, in a gurin Ubangiji ne tabbaci ne. Ula'ika, babu shakka wa'annan Allah zai saka musu, zai gafarta musu. Fa ula'ika asallahu an ya'fu anhum, zai yafe musu rashin fitan sunnan domin ba su da daman yin fita ne. Wa kana Allahu ghafuran, wa kana Allahu afuwan ghafura, babu shakka haƙiƙa Allah ya kasance mai yafiya ne kuma mai gafara ne ga wanda ba su da daman su fita ba sai ba su fita hijiran ba. Na'am.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Wa man yuhajir fi sabilillahi, wanda zai yi hijira saboda inganta kalman Allah, Ubangiji yana cewa yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a, zai sami wuraren juyawa da yawa a ƙasa kuma da yalwa. Wato muragaman tana da ma'anoni da yawa. Al-muraghama hiya al-intiqalu min makanin ila makanin. Wal muraghama wato wani abu ne wanda zaka aikata ragma, wanda zai ba maƙiyi haushi, ragma anfi fulan misalan, ragma anfi fulan. To a nan abin da ake nufi da shi ba lalle ba ne sai Makka, da sun fita ƙasan Allah tana da faɗi. Duk wanda ya nufi hijira ne don Allah, don inganta addinin Allah, ai to zai samu wurare da yawa da zai tafi musu, ya tafi nan, daga nan ya koma nan, kuma zai samu yalwa, Allah zai masa fatahi da yawa a ciki a wannan fitan. Shine abin da ake nufi a nan. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi, zai samu wuraren juyawa masu yawa da yalwa. Yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut, duk wanda zai fita yaƙi domin inganta kaliman Allah daga gidansa, bai nufi kowa ba, na ya nufi Allah, sa'an nan mutuwa ta riske shi a hanya, to wannan ladan shi yana kan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bara a rage mishi lada ba, za a rubuta mishi niyyan da ya fita da ita. Wannan an ce ta sauka ne akan Damratu ibn Jundubin. Damratu ibn Jundubin an ce da ya ce an ce a fita a yi hijira fi sabilillahi, an ce ba shi da lafiya, wasu kuma sun ce makafo ne, an ce ba shi da lafiya, ba shi da ƙarfi, amma yana da wadata. Sai ya ce ya yi niyya, ya ce zai fita yi, ya fita a hanya kuma sai maniya ta same shi ya rasu. To nan Allah kuma ya an saukar da wannan aya, ladan shi yana nan, za a rubuta mishi ladan wanda sun yi hijira, Damratu ibn Jundubin. Wasu kuma sun ce ta sauka ne akan wasu daban. Kuma a nan ibra kuma da umumin lafzi ne la bi khususis sababi. Duk wanda ya fita hijira dan Allah a zamanin mu ko yanzu nan kaji wani waje wanda ana neman ilimi sosai, kai bukatan ka kawai ka je neman ilimi ne ba komi ba, ka yi tafiya sa'an nan mutuwa ta riske ka a can, to Allah zai rubuta maka wannan ladan ko da baka isa wajen ba ma. Idan ka isa ka fara ka samu ko baka samu ba, idan har niyyanka tana nan don Allah ne ka fita, to za ka samu ladan. Allah bare rage maka komai ba daga wannan. Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Hakika Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai ga bayinsa.
فإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Idan kun tafi a doron ƙasa, a bayan ƙasa kan jihadi, wato jihadi fi sabilillahi, babu laifi a kanku ku rage sallah, ku yi ƙasaro kenan. In khiftum, idan kun ji tsoro kafirai za su fitine ku. Wannan ayan wasu malamai sun ce a'a, ba ta magana fa akan ƙasaru wanda yanzu an san shi, amma a bisa gaskiya tana magana akan ƙasarun ma.
Domin Sayyidina Ya'la ibn Umayya wata rana ya tambi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce mishi, na Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Idan kun ji tsoro kafirai za su fitine ku. Yanzu kuma Allah ya kawo mana aminci, menene matsayin mu? Sai Sayyidina Umar ya ce mishi, na tambayi manzon Allah daga wannan abun da kake tunaninsa. Sai manzon Allah ya ce mini, wannan sadaka ne da Ubangiji ya yi muku, ku karɓi sadakan Ubangijinku. Kenan ayan tana magana akan ƙasarun ma. Malamai da sun ce ba ta magana akan ƙasaru ba su da hujja akan wanda sun ce tana magana akan ƙasaru. Lalle tana magana akan ƙasaru, kuma tana magana akan sallah na tsoro lokacin yaƙi. Idan ana yaƙi akwai tsoro, yaya sallah za a yi? Tana magana akan abu biyun nan duka. Shine a nan Ubangiji yana ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kun ji tsoro kafirai za su fitine ku. Innal kafirina, haƙiƙa kafirai sun kasance maƙiya ne mabayyana a gare ku, wanda ba sa son ku. Na'am.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
To wannan ayan tana bayanin sallan tsoro, me ake nufi ko kuma yaya za a yi sallan tsoro. Kafin mu zo ciki kan ayan, hadisai sun zo da dama, an rawaito yanayi daban-daban daban da na sallah sun wuce 10 ma, kuma dukansu gaskiya. Dukkansu kowanne mutum ya yi ya dace, kuma su suna nan akan ko da maki yana gabanku ne, ko yana fuskantar ƙibla ya zo, zai zo muku ta gefen ƙibla ne, zai zo muku ta hannun dama ne, ko ta hannun hagu ne, ko ta ya zai zo. A cikin waɗanda aka rawaito za mu ɗauki uku, misalin uku a cikinsu. Na farko shine limami zai tsayi da sallah a lokacin idan ana jin tsoro ana cikin sallah, imami in ya tsayi da sallah, mutane za su rabu kashi biyu. Zai yi sallah da su gabaki da in ruba'iyya ne ruba'iyya, in sulasiyya ne, in suna'iyya ne, in huɗu ne ko uku ne, zai yi sallah da su gabaki ɗaya. Kashi ɗaya suna gadi, kashi ɗaya zai yi sallah da su. Za su yi sallama su tafi. Sa'an nan bayan tafiyansu wa'incan za su je su yi gadi. Kashi na biyu za su zo, shi ma limamin ne zai yi sallah da su. A nan kenan imami ya yi sallah sau biyu. A ɗaya haƙƙinsa farilla ce, ɗaya kuma nafila ce, masu kuma farilla. Nan shi ne wanda suna cewa ya halalta mai yin nafila ya zama imami, ko kuma ma'mum ya yi imami, ya yi koyi da wanda yake yin nafila. A nan suka ɗauki hujjansu. Kaga a nan za su yi sallah kamila ce, amma limami zai yi sallah da su, zai yi sallah da wa'annan, idan sun gama su tafi. Sa'an nan kashi na biyu su zo su yi sallah, wa'ancan su je su yi gadi. Wannan ma an rawaito ta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kashi na biyu shine idan sallah suna iya, idan sallah guda biyu ko suna iya ko ruba'iyya, limami kashi za su rabu kashi biyu har ila yau. Kashi ɗaya za su fuskanci alƙibla, za su kare su. Kashi na biyu za su je bayan Imam. Limami zai yi sallar raka'a ɗaya tare da su in dai suna iya ne. Idan raka'a huɗu zai yi sallah raka'a biyu, zai yi sallah biyu. Idan sun yi biyu, shi idan guda biyu ne daman kasrun ne za su yi guda ɗaya.
In sun yi guda ɗaya shikenan za su fita, za su yi sallama, ba wai sai sun ƙarasa ba misali, ba wai sai sun ƙarasa huɗu ba misali, za su yi biyu sallansu ta ƙare, za su tafi, limami bare yi sallama ba, wa'incan biyun za su zo su yi sallah a bayansa, sa'an nan su yi sallama da liman. Liman ya yi raka'a huɗu, wa'annan sun yi biyu sallansu ta ƙare, wa'annan ma sun yi biyu sallansu ta ƙare, ya zama daidai, kowaye ya yi sallah. Wannan ma sifa ɗaya. Sifa ta ƙarshe, sifa ta uku kuma shine limam zai zo da jama'an shi, za su rabu har ila yau kashi biyu. Kashi ɗayan za su shiga tare da Imam a cikin sallah. Kashi na biyun za su zauna ta fiskan ƙibla, ta hanyar ƙibla za su kare, za su duba su. Za su duba su, ko? To, limami zai yi sallah da su wa'annan, zai yi sallah shi zai yi raka'a ɗaya da su, limami zai zauna. In yi sallah raka'a ɗaya, afwan, limami zai tashi, bare zauna ba. Su wanda sun yi sallah raka'a ɗaya da shi ɗin nan za su tashi su ƙarasa raka'a ɗaya, su kawo raka'a biyu, ya zama raka'a biyu. A wancan duk suna tare da limam ne, su za su yi sallama, limam bare yi sallama ba. Amma a wannan limam zai tsaya, su za su ƙarasa raka'a ɗaya zama raka'a biyu su yi sallama. Sa'an nan za su fita, kashi na biyu sai su zo su shiga bayan Imam, sai su yi sallah tare da shi su ƙarasa. A nan kowa ya yi sallah. To wa'annan gabaki ɗaya an rawaito su a wajen manzon Allah, kuma kowanne mutum ya yi daidai. Banda su ma akwai da yawa, sun kai 10, kaman ina ji Ibn Kasir ma ya kawo su, Ibn Jarir at-Tabari ma ya kawo su, Annuji ma ya kawo su, duk masu tafsiri da yawa sun kawo su. Zaka same su a jere ɗaya, biyu har zuwa 10 ko fiye da 10 ma. Na'am. Amma ayan za ta yi mana bayani, mu ji ya ayan take faɗa na ayan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Idan ka kasance tare da su ka tsai da sallah, to sai wasu mutane, wasu jama'a daga cikinsu sai su tsaya tare da kai, wato su tsaya su yi sallah tare da kai. Wal yakhuzu aslihatahum, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal yakhuzu aslihatahum. Wa'annan jama'an nan da za su tsaya su yi sallah tare da Imam ɗin nan, za su tashi kuma za su riƙi makaminsu. Ba za su bar makami ba, za su ɗau makaminsu tare da su. Wa'annan kuma kashi ɗayan wanda ba su yi sallan ba, za su tsaya suna gadin su, sawa'an ta gefen ƙibla ne, duk inda maƙiyi zai zo, idan ta ƙibla ne za su tsaya ta gefen ƙibla, idan ta gefen dama ne za su tsaya ta dama, idan hagu ne ko kuma su rarrabu, ba za su yi sallan ba. Aha. Lam yusallu falyusallu ma'aka fa iza sajadu, wato idan sun yi sallah wa'annan wanda suna tare da kai ɗin nan, iza sajadu, a nan sajda ana nufin da ita raka'a ɗaya kamila. Idan sun samu cikakke raka'a ɗaya cikakkiya da ruku'inta da sujada biyu a cikinta, shikenan su sallan su ta ƙare. Sai su fita, su yi ishara wa limam su fita, su kira wa'incan kuma su zo su shiga bayan limam. A nan shine Ubangiji yana cewa fa iza sajadu falyakunu min wara'ikum. Anan an ba su umarni sai su kasance daga bayanku, kamar su jeru layi biyu. Wa'annan za su shiga su yi sallah, idan sun yi raka'a ɗaya sai su dawo baya, wa'annan kuma su shiga gaba. Nan da suna gaba kuma su dawo baya, sallan su ta ƙare a nan. Lam yusallu falyusallu ma'aka, aha. Idza sajadu falyakunu min wara'ikum waltati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak. Sai jama'a na biyu su zo wanda ba su yi sallah tare da kai ba, wa'incan su koma baya, wa'annan kuma su dawo gaba su shiga tare da kai, sai su samu su ma raka'a guda ɗaya da ruku'inta da sujadanta gabaki ɗaya. Idan sun gama ruku'i, limam yana zaune, su ne wanda sun yi sallah na biyu za su yi Imam ishara, sa'an nan Imam zai yi sallama. A nan kaga wannan ita ce wanda an dawo da ita a cikin Ƙur'ani, aya ta yi bayaninta. Wal yakhuzu hizrahum wa aslihatahum, gabaki ɗaya kashi biyun duka, jama'a biyun, na farko da na ƙarshen, duk ana magana da su, an ce wal yakhuzu aslihatahum, sai su ɗauki wal yakhuzu hizrahum, sai su ɗauki wannan tsarin su, su riƙi tsarin su, su riƙi shirin su, su zauna da shirin su da tsarin su gabaki ɗaya. Wal yakhuzu aslihatahum, wal yakhuzu hizrahum wa aslihatahum, astaghfirullah. Wal yakhuzu, riƙi tsirin su kuma su riƙi asli a wannan Makamansu. Ba yiwu ba ka shiga bayan manzon Allah ko kuma ka tsaya ba tare da ka kama takobinka ba, dole za ka ɗauki makaminka. Amma makami a nan abin da ake nufi da shi as-silahul khafif, kaman wuƙa, takobi da mashi da makamantansu. Amma irin sulmun janiq da makamantansu, wannan bara a ɗauke su ba. In kaman a zamanin nan kuma irin su bazuka da makamantansu, irin makamai manya-manya, ba lalle ba ne sojoji sai sun ɗauki makamansu idan yaƙi ne na musulunci fa, idan yaƙi na musulunci. Na'am. Wal yakhuzu hizrahum wa aslihatahum wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatakum wa amti'atakum. Kafirai suna gurin da kun gafala ko kun rafkana daga makamanku da kayukanku. Daman suna gurin ina ma wa'annan su gafala. Ayan nan an ce kafin ta sauka, wasu kafirai sun zo sun ga musulmai suna sallah a wata fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, da sun yi suna sallah, da sun zo sun same su kawai sun idar da sallah, suna idar da sallah kai sun ce kai, ina ma da mun same su a cikin sallan nan mu afka musu. Sai ɗaya daga cikin kafirai ya ce musu ina, ai akwai wata wanda tana zuwa suna fiffiya ta, sun fiffiye ta ma akan yaransu da dukiyoyinsu ma, wato sallar la'asar kenan tana zuwa. Wasu kuma sun ce isha, ku jira su, wannan za ta zo, idan ta zo sai mu afka musu. Kafin ta zo sai Allah kuma ya saukar da wannan ayan, wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatakum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Kafirai suna gurin ina ma da za ku gafala ko ku rafkana daga makamanku da kayukanku, sai su karkata a gare ku karkata guda ɗaya, su zubo muku akan ku zubo gabaki ɗaya, sai su kakkashe ku a lokaci ɗaya su huta. Fayamiluna alaikum mailatan wahida. Na'am, sai su karkata akan ku karkata guda. Na'am. Aha.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أو تضعوا أسلحتكم.
To Ubangiji a nan yana bayani, Abdullahi ibn Abbas yana cewa wannan ayan ta sauka akan Abdurrahman ibn Auf ne. Ba shi da lafiya, yana da jinya sosai, an sassare shi, amma kuma Ubangiji ya ce a riƙi makamai, kowa ya ɗauki makaminsa. To shi kuma gashi ciwo, ba zai iya ɗaukar wannan makamin ba, sai Allah ya saukar da wannan aya. Abdullahi ibn Abbas ya ce ta sauka akan Abdurrahman ibn Auf ne. Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi a kanku idan akwai wani cuta daga ruwan sama a kanku ko kuma wata jinya ne a kanku, akan ku bar makaminku. Babu laifi akan ku bar makaminku idan akwai wata cuta daga ruwan sama ko wata jinya ne a kanku. Kaga a nan an yi mishi rangwame, marasa lafiya ba dama, babu laifi su bar makami, ba za su ɗauka ba. Amma kada ku ɗau makami amma ku riƙi tsarin ku, wa khuzu hizrakum. Kada ku gafala, ba wai an ce ka ajiye makami ba ne sai ka je ka yi bacci ko ka huta ba, a ka zauna idon ka a buɗe, idan ka ga wani abu sai ka ce wa ka musulmai, a'a ga kafirai fa za su zo ta wuri kaza. Shine a nan an ce hizr da ya kamata su ɗauka. Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina, haƙiƙa Allah ya tanadan azaba mai wulaƙantarwa akan kafirai. Wato kafirai Allah ya tanadar musu azaba mai wulaƙantarwa ranar kiyama, ba wai za a azabtar da su kawai ba, azaba ne wanda za su sha wulaƙanci kuwa a kansa mai girma.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Na'am.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Fa iza qadaytumus salata, idan kun gama sallah ko kun idar da sallah, fazkurullaha, wannan yayin lokacin da kun yi sallan tsoro. Idan an yi sallan tsoro to an ce musu bayan wannan sallah, domin Ubangiji ya ba su dama. Wancan fa idan akwai aminci za a samu a tsaya a yi sallah ne, za a yi wannan sallah da muka faɗa wanda Ƙur'ani ya yi mana bayaninta. Amma idan babu daman nan, akwai tsoro, Allah ya ba su dama, suna kan doki ne, suna tafiya da ƙafa ne, suna kan ƙibla ne ko ba sa kan ƙibla ne, kowa ya yi niyya ya yi sallah. In ma ya yi niyya ya ce Allahu Akbar, ya yi niyyar sallan, ya wadatar. Wannan an ce ya faru ne bayan ghazwatul Ahzab, bayan ghazwatul Ahzab.
Bayan lokacin da Ahzab sun taru, munafikai da makamantansu da kafirai sun zo sun kewaye Madina, to a lokacin manzon Allah bai samu idar da sallan la'asar ba har rana ta faɗi. Bayan rana ta faɗi, Sayyidina Umar alaihi salam ya zo ya ce mishi, ya Rasulullah, wallahi ban samu yin la'asar ba fa sai yanzu. Manzo Allah ya ce, kai kan ka ci sa'a ma kai, ni har yanzu ban yi ta ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyidina manzo Allah ya umarci Bilal ya kira sallah, an tayar da sallah, an yi la'asar, sa'an nan an yi magariba, an yi isha. To bayan haka sai Allah ya saukar da sallan. Wasu kuma sun ce an shafe ta, amma ba a shafe ta ba. Maganan gaskiya ba a shafe ta ba, sallan khaufu tana nan har duniya ta tashi tana nan. Amma idan an samu dama a yi raka'a biyu ko huɗu yadda ake so, idan ba a samu ba a yi niyya a yi kabbara, ya wadatar. A cikin sallah kana tafiya Allahu akbar, kana karatu kaf da takobi ka sare wuya kai yaƙi ne kana yi, Allah ya ba da izini kuma Allah zai karɓa. To shine a nan Ubangiji ya ce musu, yana ce da su,
فإذا قضيتم الصلاة
fa iza qadaytumus salata, idan kun idar da sallah, fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala kuna tafe ne da kafa, ko a zaune ne, ko a sassaninku ne, a gefen ku ne, kowane yanayi kun samu kanku a ciki, ku ambaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
To idan kun nitsu, kun samu nutsuwa, faɗa ya ƙare, an samu kwanciyar hankali, babu kafirai a kusa, ƙayyadaddiya ko za a ce? Yauwa, lokuta ƙayyadaddu ne an faralta sallah akan muminai. Wato Allah, na'am, a lokaci, kowane lokaci, kamar azhar safiya, ko mu ce azhar an yi mata lokaci daga zuwan rana tsakiyan sama daidai zuwa tsayin mutum, inuwan mutum ya zama daidai tsayinsa. La'asar daga inuwan mutum tsayinsa guda ɗaya har izuwa faɗuwan rana. Daga faɗuwar rana lokacin magariba zai faɗi har izuwa tafiyan ɓacewan shafaqul ahmar. Isha zai fara ɓacewan shafaqul ahmar har izuwa safiya. Wannan lokacin shine kitaban mawquta, malamai sun ce. Nan shine Allah ya ƙayyade wa kowace sallah lokaci sananne wanda za su yi a kanta. Na'am.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
To
وكان الله عليما حكيما.
wala tahinu fi ibtigha'il qaum, Allah yana kira ga mu'minai, yana ce musu wala tahinu, kada ku yi sassauci akan neman mutane, wato kafirai. Kada ku yi sassauci ku ce idan kun zo wajen yaƙi kawai, ana son mumini lokaci wajen yaƙi su tashi, kada su zauna su nemi yaƙi, su za su nemi kafirai, ba wai kafirai za su neme su ba. Shine Ubangiji yana ce kada ku yi sassauci a wajen neman mutanen, su waye? Kafirai kenan. Kada ku yi sassauci a wajen neman su. In takunu talamuna fa innahum yalamuna kadan kama talamuna. Idan kun kasance kuna jin raɗaɗi ne, to su ma suna jin wannan raɗaɗin kamar yadda ku kuke jin wannan raɗaɗin. A wata aya Ubangiji ba yana cewa in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mislu. Idan wannan tabo da ciwo ciwo da kuka ji a cikin saran nan da aka yi muku, idan shine kuke ji, to su ma suna ji kaman sa. Daidai shi su kuma yadda kuke jin ciwo haka ma sun rauna, sun ji rauni, kamar yadda kuka ji rauni hakan su ma suka ji rauni, amma ku kun fi su. Kun fi su da me? Shine a nan Ubangiji ya ta wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kuna tsammanin a wurin Allah abun da su ba sa tsammanin sa. Malamai sun ce shine me? Shine sun ce lokacin ghazwat Uhud da kafirai sun yaƙi musulmai, Abu Sufyan ya zo yana alfahari, yana cewa alharbu sijalun yawmun lakum wa yawmun bi Badr, yawmun wa yawmun bi Badr, rana ɗaya da ranan Badr, wato kun kashe mutanenmu a Badr, mun kashe mutanenku. Suna alfahari, yana ta alfahari, yana ta faɗan haka. Sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, babu wanda zai tashi ya mayar mishi ne a cikin ku, akan ku, a cikin ku? Sai sun shike, mai za mu ce masa? Sai manzon Allah ya ce ku tashi ku ce mishi mautana fil jannati wa mautakum fin nar. Wato wanda an kashe daga wajenmu, matattunmu suna cikin aljanna, matattunku kuma suna cikin wuta, ba mu zama daidai ba kenan. Da awan cewa sun zama ɗaya, ba su zama ɗaya ba kenan. Shine Allah ya ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun.
Kuna tsammanin abin da ba sa tsammanin sa, kuna tsammanin shahada, su ba sa tsammanin ta, kuna tsammanin aljanna, su ba sa tsammanin ta, kuna tsammanin darajoji da karrama da Ubangiji da zai yi wa shahidai da mujahidai, su wannan ba sa tsammanin sa. Mujarrad su ana kashe su zuwa jahannama, khuzuhu faghullu thumma aljahima sallu. Ko kuma idan kun mutu, rayukan ku ba su mutu ba, suna ta tsawafi akan al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala har a busa ƙaho. Kaga wannan su ba sa tsammanin sa. Wannan shine Ubangiji yana cewa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Haƙiƙa lalle Ubangiji ya kasance masani ne kuma da mai hikima a cikin duk lamarinsa. Mene hikima a nan? Wato Ubangiji ya san hikiman da har ya ba kafirai dama su sassare ku kuma su ji muku raunin. Duk wani abu hukunci da Allah ya yi, wani abu da Allah ya shi, akwai wata hikima a bayansa wanda bani Adam bare iya saninsa ba. Allah shi ya san hikiman da ya sa haka, kuma ya san sakamakon da zai yi wa bawansa gobe ranar kiyama. Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Haƙiƙa a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa mu kenan inna anzalna, mu mun saukar a gare ka da littafi da gaske, littafi da gaske, litahkuma bainan nasi, domin ka yi hukunci tsakanin mutane, bima areka Allah, da abun da Allah ya nuna maka. Wato ba da wani abu, ba da abun da wasu daban za su gaya maka ba, da abun da Allah ya nuna maka, mun saukar maka da wannan Alƙur'ani da gaske, don haka ka yi hukunci da mutane, ka yi hukunci akan mutane da abun da muka nuna maka. Na bima areka Allah. Wala takun lil kha'inina khasima, sa'annan kada ka kasance wa maha'inta, wato kada ka kasance mai yin husuma ne ga maha'inta. Wannan ayan ta sauka ne, malamai sun faɗi sabab nuzul nata da yayi wa, sun yi maganganu da yawa. Wato a taƙaice ne za a yi jam'u tsakanin a haɗa akan maganganunsu. Ta sauka ne akan wata usra, wani family ne wanda ana kiransu Banu Ubairiq. Wani hadisi ana cewa ta sauka ne akan wasu ansar ne tsakaninsu da sun fita yaƙi tare da manzon Allah. A taƙaice dai an fita yaƙi tare da manzon Allah. Da daddare sai an saci garkuwa da abinci. Wannan garkuwan da abincin da aka samu, sai mai shi da safe ya fita ya ce, an yi mana sata jiya da daddare, an ɗauki garkuwa ta kuma an ɗauka mun abinci. Mutane kuma kowa ya san halin kowa, kamar yadda ake faɗa, Ali ya san Ali, kowa ya san kowa. Nan to an san family gidan Banu Ubairiq ɗin nan, an ce su mutum huɗu ne. Wasu waya sun ce akwai Bushair, akwai Bishir, akwai Mubashir. Wani kuma an ce akwai Qu'ma a cikin su Ibn Ubairiq. To an ga an hura wuta a gidan da daddare, sai wani ya ce kai, Banu Ubairiq ɗin nan fa ba su da kokon dala, ba su da komi, in ma suna da shi bai wuce dabino a gidansu ma, amma gashi sun hura wuta, sun dafa wani abu, babu shakka satan nan su suka yi. To an gane Bushair ne yayi wannan satan. Bushair ibn Ubairiq ɗin an gane shi yayi satan. Da maganan ya yaɗu, sai Bushair ɗin ya gudu wa ƴan uwansa da jama'ansa, ya ce musu a'a, an yanka ta tashi fa. Ya ce to wannan asiri ya tono, me za mu yi? Sai sun yi shawara a tsakaninsu, bari mu ɗauka akwai wani Bayahude, mu jefa wannan garkuwan a wajensa. Sai ku kuma jama'an ku je ku samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ce mishi ai satan nan da aka yi jiya an tuhumci Bani Ubairiq a cikinta, ai ba su suka yi ba, ai muna da hujja, mun ga garkuwan tana gidan wannan Bayahuden nan. Hakan kuma yayi. Sai sun je sun jefa ta a gidan, bayan sun yi wannan shawaran a cikin gida, sun je sun ɗauki wannan garkuwan sun jefa ta a gidan Bayahude. Sai jama'a daga cikinsu kuma sun zo sun taru sun ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, wannan maganan da aka yi, sharrin nan da aka yi fa wa ɗan uwanmu, sharrin ƙarya ne ba da gaske ba. Mu muna da hujja, wane wancan Bayahuden nan shine yayi wannan satan nan, don mun ga garkuwan nan a gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma jama'a ne sun zo sun kawo hujja, sun gaya mishi ga hujja ga dalili, an samu garkuwa a gidansa.
Sai manzon Allah ya yi hukunci akan cewa wannan ba Yahudin nan ne yayi sata. Wannan ba Yahudin nan yayi sata. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci, sai ba Yahudan nan yayi ta rantsuwa, yayi ta kuka, yace shi ba yayi ba. Amma babu sarki sai Allah, ba yadda zai yi, manzon Allah ne fa yayi hukunci, wa ya isa yi magana? To sai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayan ya tona wa wa'annan asiri. Yana cewa inna anzalna alaikal kitaba bil haqqi, haƙiƙa mun saukar da wannan littafi a gare ka da gaskiya domin ka yi hukunci a tsakanin mutane da abun da muka nuna maka, ba da abun da aka faɗa maka kaji a wajen wasu ba. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zama abokin, kada ka zama mai husuma, kada ka zama abokin husuma ga waɗanda suka ha'inci kawunansu. Sa'annan wastaghfirillah, ka nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inna Allah kana ghafurar rahima, haƙiƙa Allah ya kasance mai gafara ne mai rahama. A nan kissan a gaba duk Allah zai ƙarasar ya aka yi abun ya ƙare. Shine yace wala tujadil, na'am, bismillah.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
To anan Ubangiji yana ce mishi wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum, kada ka yi jidali domin tunkuɗe waɗanda suka yi me suka yaudari kansu. Kada ka yi jidali domin ka kare su wa'annan. Wannan kuma an ce wala tujadil, maganan anan ana magana da mutanen ne ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, hakika kuma da duka biyu ake magana. Wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima, haƙiƙa Allah baya so mai yawan ha'inci da kuma mai yawan zunubi, wato mai yawan zunubi mai shirya makirci Allah baya son sa. Wala takul lil kha'inina khasima واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الله وال
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله.
To suna jin kunya domin idon mutane kada a tona musu asiri, wato shi Banu Ubayriq ɗin nan suna jin kunya kada a tona musu asiri. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, alhali kuwa ba sa tsoro daga Allah, ba sa jin kunyan Allah, alhali kuwa shi yana tare da su lokacin da suna kulle-kulle suna kudurewa cewa su ɗauki wannan garkuwan su je su jefa ta a gidan wannan Bayahude. Ai Allah yana tare da su, shi wanda yake tare da su ba sa jin kunyansa, alhali kuma suna jin kunyan mutane. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda min alqawl, alhali suna kudure wani magana su kwana da shi a gidajensu da wani magana wanda shi baya so, Ubangiji tabaraka wanda baya yardan musu su yi sa, wani zalunci Allah da baya yarda su yi sa. Inna ma la yarda min alqawl. Aha.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala makewaci ne da duk abin da suke aikatawa, ya san duk abin da suke aikata, yana da sanin duk makirce-makirce da ƙullace-ƙullace da suke aikatawa, Allah yana sane da su. A na'am.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Wannan kuma ga waɗanda sun je sun ce wa manzon Allah ai sharrin da aka yi wa Bani Ubayriq ba su ne suka yi sata ba, wannan ba Yahude ne ya yi sata. A nan Ubangiji yana ce musu ha antum ha'ula'i, ga ku waɗannan kun zo kun yi jidali a kansu, kuna neman ku kafa hujja ku barrantar da su, ku kubutar da su daga wannan masifa, daga sharrin nan, daga abin da suka aikata a nan rayuwar duniya. Yace to faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, to waye ne gobe kiyama zai zo zai tsaya a gaban Ubangiji zai so zai yi jidali a kansu? Idan kun yi wannan a duniya, waye ne a cikin ku zai iya tsayuwa a gaban Ubangiji ranar kiyama? Babu shi, babu wanda ya sai ya yi jidali a kansu. Na'am, yawmal qiyama amman yakunu alaihim wakila, ko waye ne a cikin su zai a cikin ku wanda zai kasance a kansu wakili a gare su, wato zai wakilce su ya zama musu loya ranar kiyama, ya ce musu a Kar ku damu, ni zan je in tsaya a gaban Ubangijin Allah in kare ku. Waye isa yi wannan? In a duniya nan kun yi, lahira ba za ku iya ku yi shi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani zai iya tambaya, zai ce, to me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka? Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce musu, ba mamaki wasunku za su zo gabana in yi hukunci a kansu. Wanda za su zo a yi zan yi musu hukuncin nan, ɗayansu ya fi iya magana, ya fi iya ba da hujjoji. Ni kuma zan yi hukunci da abin da ya faɗa mini na hujjoji ɗin nan. Amma ku sani, duk wanda na yi hukunci na ba sa haƙƙin wani, ya sani fa tamkar garwashi ne ko wani yanki ne da wuta daga wutan jahannama na ɗauka na bashi. In ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya mayar, ni babu ruwana. Kun ga bara'atun nabi alaihi salatu wassalam. Huwa asdaqus sadiqin wa yahkumu bil hujja. Za ku zo gabana, zai yi muku hukunci. Haka yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba wani wahayi ne ya sauka kamar wannan ba, ya ce duk hukuncin da zan yi maka, idan ka san haƙƙin wani ne na ƙwace na baka, to ba haƙƙin sa ba fa ne na baka, garwashi ne ko kuma wani yanki ne daga jahannama na ɗauka na miƙa maka. Sanin ya rage kanka, ka ɗauka ka bari, gobe kai za a tambaya ba ni ba ne. Shine manzon Allah yana yin magana akan haka. To za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ya ba mu ladan shi, Allah ya gafarta mana albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana